الحمد لله مصدر الكمال وواهب الجمال الذي قسم المعايش والعطايا بين العباد، فمنهم شقي وسعيد، ومنهم قريب وبعيد، وجاعل العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. من أين أبدأ والمحامد كلها لك يا مهيمن يا مصور يا صمد. احترت في أبهى المعاني أنتفي بجلال قدرك فاعتذرت ولم أزد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، محصي القليل والكثير والمحاسب على الفتيل والقطمير، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله خير من تاب وأدب وقوم وهذب، فصدق فيه قول الله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه الذين أشرقت أرواحهم بنور ربهم واهتدوا به في أهلك الظلمات، واهتدوا به في أهلك الظلمات وأحرج الشبهات، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تعالى في كتابه العزيز: قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال لرجل قال له: ما شاء الله وشئت، أجعلتني لله ندا؟ قل ما شاء الله وحده. وفي رواية قال عليه الصلاة والسلام: إذا حلف أحدكم فلا يقل ما شاء الله وشئت، ولكن ليقل ما شاء الله ثم شئت. والحديث صحيح في صحيح الجامع وابن ماجه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه. Jama'ar musulmi, Allah wadon sarki yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, ka ce da su ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ni ba na mallaka wa kaina komai na janyo amfani ko na tunkuɗe wani abu mai illa, sai fa abin da Allah ya so. Amma ni ba na ikon janyo kaina wani amfani ko in tunkuɗewa kaina wani shari ko ta illa, sai abin da Allah ya so. Da na san gaibu, abin da yake ɓoye na alkhairi ko na cutarwa, to da na yawaita jawo alkhairi zuwa gare ni, kuma da wani abu na illa bai same ni ba, amma ban sani ba. Ni ba kowa ba ne face mai gargaɗi da bushara ga mutane mumine, wato mai gargaɗi cewar ga saƙo na zo da shi na alƙur'ani da wahayi sunna da aka yi mini don ku karɓa ku shirya ku samu tsira duniya da lahira. Sannan kuma ga bishara na zo da ita ga duk wanda ya karɓi wannan saƙo ɗin, wanda ya saba zai sha azaba da hukuba duniya da lahira, wanda ya karɓa kuma ina da bishara zai samu kyakkyawar rayuwa a duniya da lahira. Kuma wannan ya tabbata ne ga mutane wanda suka yi imani da samuwa da wanzuwar Allah subhanahu wataala. An samu daga manzon Allah, tsira da mun su tabbata gare shi, cewar ya faɗa ga wani mutum da ya ce da shi, Allah ya so kai ma ka so. Sai ya ce da shi, ka sanya ni kini ga Allah? A'a, ka ce abin da Allah ya so shi shi kaɗai. Don wannan nau'i ne na shirka.
A wata ruwaya ma cewa ma sha Allah wa sha'a Muhammadan, ya ce kada ka sanya ni kini ga shirka, ka ce Allah kadai shine ya so, kada ka sanya kini ga Allah. Saboda haka wannan yana nuna cewar wato matsayin Allah subhanahu wataala yana nan a da yake khaliqu samawati wal ard, sannan kuma matsayin manzon sallama yana nan ar-rasulu Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ba da za ka yi ka ba manzon Allah matsayin Allah, wato ka ce kai daidai. Saboda haka hatta hada lamiri ma ba a yi. A wata ruwayar Annabi alaihi salam cewa yi idan ɗayan ku zai yi rantsuwa ko zai bakance ko zai bayani, kada ya ce abin da Allah, kada ya ce wa ɗan uwansa abin da Allah ya so ka so. A'a, abin da zai ce shine ya ce Allah ne ya so sa'an nan kai ma ka so. Domin wau ɗin nan yana nuna wato dangantaka ta musharaka ta ma'ana. Shi zan zama ya kore ta, yace sai an sa summa, summa kuma ta nufin at-tarafi da kuma bambanci da dangantaka ta ma'ana. Jama'ar musulmi, a yau kutubar mu za mu tattauna ne akan mazahir tauhidi fi hatil muslim, wato alamomin tauhidi a cikin rayuwar mutum musulmi. Ba dan komai ba, saboda idan mun duba rayuwar mu a yanzu, kusan dukkanin mutane, kada ka bambance tsakanin Ahlus sunna ko sufi ko dan gargajiya ko mai zaka kira shi, a'a, galibi yanzu za mu ga cewar mun nisanta ga barin aqidar tauhidi ta gaskiya sahihiya a cikin wayannan ranakun. Kuma la'alla ba komai da mana wannan ba, sakaci da janibin tauhidi da abin da ya kamata mutum ya kudurce tsakaninsa da Allah subhanahu wataala da kuma manzon Allah, da kuma abin da ya kamata ya aikata na wasu yau da gobe, sai wato da malamai a yanzu sun shagaltu a kai, wato a kace na ce, wato kace na ce, wanda suke kutsa a cikinsa ta hanyoyin social media ko a barorinsu na juma'a ko ko wato majalisunsu na ilimi ko dai kuna da suka samu dama ta hanyar bayyana wasu abubuwa wanda suke cewar ilmun ne la yanfa wa jahlu la yadur, wato ilimi ne wanda yake in sun bayyana shi baya da wani amfani ga al'umma, sannan in ba su bayyana shi ba jahiltarsa ba zai cutar da al'umma da komai ba. Sai mu yawancin shine abin da malamai ko mafiya yawan malamai suka shiga shi akan wannan a wannan zaman namu, suna bayyana abubuwan da ke ba ilimi ba ne mai amfani, sannan ko ba wani abu ne wanda ke in ba san shi ba mutum zai cutu a rayuwarsa duniya ko lahira. To wannan ya sanya aka yi nesa nesa, ake nesa nesa da al'amari wanda yake na tauhidi, wa shine asalin abin da yake Allah subhanahu wataala ya halitte mu a kansa, shine bauta shi kadai, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bautan nan ko ya ce tsantsance bauta ga Allah subhanahu wataala shi shi kadai. Ya ku bayan Allah, ku sani tauhidi ingantacce shine tsantsance aiki ga Allah subhanahu wataala, sannan wannan ake zama a cikinsa babu shirka, ma'ana ba a tarantar da kowa a cikin wannan aikin ba, sannan babu munafunci shine bayyana sabanin abin da yake a ɓoye, sannan babu riya shine bayyana aiki na Allah da wata nufa ba manufar Allah ba. Wannan duk yadda mutum wato da kuma biyayya ga manzon Allah sallama wato a cikin maganganunsa da ayyukansa da abubuwan da ya tabbatar, wa'annan su ne al'amuran da za su yanta mutum daga wato bautar wani Allah subhanahu ta'ala, san za su sanya su ya tsantsanta ibadarsa ga ibada ga Allah subhanahu ta'ala, sannan ya zama wala'insa da ƙaunarsa da tsoronsa duka ga Allah ne. Wannan shine hakikan al'amari. Amma duk lokacin da mutum ya waye gari ko ya kira kan asa Ahlus sunna, ko ya kira kansa sufi, ko ya kira kansa dan baromo, amma ya zama na cewar a cikin abin da yake na ibada ko abin da yake na kuduri akwai shirka a ciki, ko akwai munafunci a ciki, ko akwai riya a ciki, to ko kuma akwai rashin biyayya ga manzo Allah sallama akan maganganunsa da ayyukansa da abin da ya tabbatar, babu shakka wani yana ruwa yana cin kangi na bauta na wani Allah subhanahu wataala, ko bayan za ya samu yantuwa daga wannan sai in ya koma ya zama bautarsa wato ga Allah ita kaɗai ce, sannan wala'insa wato bayuwarsa ga Allah shi kaɗai ke, sannan tsoronsa da tsoronsa da kwaɗayensa duka ga Allah ne. To in yi wannan to shine mai tauhidi na gaskiya, kuma shine Ahlus sunna na gaskiya, kuma shine mabi manzon Allah sallama na gaskiya. Saboda haka sai mu auna rayuwar mu gani ga wasu abubuwa guda biyar wanda yake wato in ka auna kanka da su to za gane cewar kai mai tauhidi ne ko kai ba mai tauhidi ba ne. Kawai burin kaɗi ma kake, kana bilhu, kana shiga kana fita, wato amma ba komai kake ba, sai abin da yake daga baya za ka zo kai da dama. Allah ya shi da dama. Abu na farko shine al'amarin da ya shafi wato ad-durr wal khair, Wato janyo, wato tunkuɗe cuta ko janyo alkhairi da mutum zai kudurce a zuciyarsa cewar matuƙar yana dan musulmi, to tabbata babu wani mutum makhluki, babu wani makhluki ayyan kana da zai cutar da shi ko ya amfana da shi ba tare da abin da yake Allah ne ya kaddara wannan ba. Wannan ya kasance ko dai mala'ika ne makusanci, ko na annabi aikakke, ko na bawa salihi, ba ma wato shaidanu da sauran dabbobi da kwari ba, a kowace irin halitta ce, wato ka tabbata ka yadda ba ta da wani amfani, ba ta da wani cutar da kai maka sai abin da Allah subhanahu wataala ya ambata, ya kaddara. Saboda haka idan ya zama cewar kana tunanin ka samu matsala a rayuwarka, ai wane ne ya samun hannu, su wane ne suke min kulle kulle, ai makar ne, ai waye, to babu shakka wato kana ruwa, baka da tauhidi, ka yadda wannan iya cutarwa ba Allah ba, ka yadda wani amfanarwa ba Allah ba. Amma dai da kake kawai sabanin zaka cewar shi Ahlus sunna ce ai kulle kulle ake min, ai an sa mu a gaba, shi kuma wanda yake ba Ahlus sunna ba zai ce ai sa hannu aka yi mini, ai shiga malamai aka yi, amun maka da shauransu, duka ɗaya ne. Duka kaucewa tsarin Allah ya cewar ka yadda in ka ga wani abu na alkhairi Allah ne, in ga wani abu na illa Allah ne. Kada ka kudirce cewar kanka cewar wani mala'ika ko annabi da aka aiko ko wani bawa sali ko wani shaidani ko wata dabba ko wani abu zai cutar da kai baka amfani, abadan babu wannan. Saboda haka masu cewa Shehu ya lamunce maka da sauransu ko ayasuwa da suka wuce ma gaba, to wannan ba daidai ba ne, rashin tauhidi ne, kuma wato kin yadda da kadara ne. Shi yasa Allah yake cewa wa yamsaska Allahu bidurin fala kashifa lahu illa hu wa yamsaska bi khairin fa huwa wa in yuridka bi khairin fala rada li fadli yusibu rahmati man yasha min ibadihi wa huwa al-ghafurul wadud. Ɗaya ayar wa yamsaska Allahu bi khairin fala wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa yamsaska Allahu bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Duka dai ma'anar su ɗaya ne, illa wannan ta yi ƙari cewar wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli yusibu rahmati man yasha, cewar idan Allah wato ya shafe ka da wani alkhairi ko ya sanya wani alkhairi ya sami wata illa ta same ka, to wannan illar da wata shafe ka ba wanda ya sai yayi ma sai Allah. In duk duniya nan dangin ka ne, wata illa ko cuta ko rashin lafiya ko kare arziki ko samun matsala a wajen aiki ta same ka, to ba mai yayi masu Allah. Ka yadda da wannan. Haka idan wani alkhairi ne ya same ka, Allah ya nufe ka da shi ka samu, to ba iyawarka bace, ba dabaru ba ne, ba kulle kulle ba ne, ba shiga bokaye da matsafa ba ne, a ba dan ni ina da mai gida wani ba ne, a Allah ya kaddara ba wanda ya sai mai da wannan farar da Allah ya maka, domin Allah yana yin fararsa yana rahamarsa ga bayansa wanda ya so, kuma shine mai gafara mai jin kai. Wannan na farko kenan. Abu na biyu shine wato abin da muke ƙoƙarin karewa shine kada mutu ajali. Wajibi ne ka yadda cewar ba wani mutum zai ma barazana cewa zan kashe ka ko zan haɗa ka ko zan turo yan ta'adda ko su babu wannan. In ga ka mutu kwanan ka ne ya kare, ko da dukkanin mutanen bayan ƙasa gaba ɗaya sun taru a kanka wato don su halaka ka ko su kashe ka, to ba su isa ba. Wa ma kana nafsin an tamuta illa bi idnillah, ba wata rai da za ta mutu wato ta mutu face sai da izinin Allah. Kitabun mu'ajjala, kuma wannan rubutacce ne a littafi na ajali ajiyayye, ba za a rage ba za a ƙara ba. A wani guri yana cewa walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah ba jinkirta wani rai idan ajalinsa wato ya riga ya zo. Wata rana an yi taro a Orient Siniman cewar an mutum cewar za a je ba za a samu zaman lafiya ba, dariƙa ba za ta saka tawala ba, sufaye ba su yadda suke so ba su baje kolin ƙarerensu da suka saba suna a littafansu, sai an kashe Abubakar Mahmud Gumi. Aka yi mitin, Allah ji malam Habibu Gwarzo lokaci yana ciki, shi ma yana cin yan ɗariƙa da ya ce shi wato ya yi ɗariƙa ta gaske, kuma da ya zo suna kuma sai ta gaske. Daman khairukum fil islam khairukum fil jahiliya khairukum fil islam, wanda yake yin bata akan ya yarda da shi ba dan wasu zuciya ba, to ran da ya gane gaskiya kuma zai da gaske fiye da wancan. Haka sai na Umar ya zama. Saboda haka sai hankali ya ce shi na ɗariƙa, amma sai ga cewar ɗariƙa sa bata kai a zauna a mutum da shi a kashe mutum ba, wannan ya wuce kuma tunani. Saboda haka nan take daga wajen mutum ɗin bai ko ina ba sai tafi sai a mota sai Kaduna. Yana zuwa ya tada shagabar wani gome yana yin alwala ta sallar asar. Yana zuwa ya ce a Haji Habibu daga ina, daga ina? Ya ce ai malam ba lafiya. Ce me faru? Ya ce ai ce yi bayani. Sai ce ai yanzu nan daga mitin ake na taso, ko gida ba je wato nan an yi mitin cewa lalle In ba a kashe ka ba za a huta ba a ƙasar nan. Sai malam sai ya dariya, sai ya ce wannan bai ka bai yana kashe ka? Ya ce ya yi mamakin wani irin wani duniya. Ya ce wata da aka albaka ne, ya ce wannan bai ka bai yana kashe ka? Iya amsa da baki, wannan bai ka bai yana kashe ka? To kaga kenan kai in kai da cewar wani zai ma wani abu, zai halaka ka, zai ma kaza, to ka fita daga layi, babu tauhidi a tare da kai. Tauhidi shine ce kai da cewar ajali Allah ne ya rubuta shi, ko da cuta ko ba cuta, in ya zo sai ka tafi. Wannan ka'ida kenan. Amma daga sannan kake ganin cewar ai za a yi mun za a halaka na, ai za a kaza, to wannan kuma babu tauhidi a tare da kai, ka saki Allah, ka saki Allah. To sannan a matsala ta arziki, wanda shine tushen rayuwa, kuma arzikin nan Allah ya lamunce wa kowa ga halittarsa. Ba wani arzikin ba da Allah ya sa a hannun wani, sai dai ka zama sau, amma asalin arzikin Allah ya riga ya tsara shi, bawa zai same shi. Saboda haka kai riska cewar wai wane zai azurta ne, ai ba zan talauce ko zan kaza ko in ba ka, a wannan babu tauhidi. Ko Ahlus sunna kake, ko sufi kake, ko wato dan gargajiya kake, ko dan baroma kake, a'a, ka yadda arziki na Allah ne, shi ke raba shi ga bayansa. Wa ma min dabbatin fil ardi illa Allah yarzuquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Cewar ba wata dabba da ke yawo a bayan ƙasa, kama daga mutane zuwa dabbobi da kwari, face arzikin ta nan ga Allah, kuma Allah ya san aina take, aina ma'ajiyarta take. Sannan kuma wato komai yana nan a rubuce a littafin bayani, ba wai abu ne da ka ake sa, yana nan a rubuce a tsare, ba wani zai ci arzikin wani. Duk abin da kaga samu na arziki haka Allah ya tsara zaka samu. In ko Allah bai tsara maka ba, ko ba ya ki halal ya ki haram, ko mai kai ba za ka samu wannan abun ba. Wanda ma ka yi ƙoƙari wato ka nema ta halal. Shi yasa nan ake cewa wato kada jinkirin zuwan arzikin ku yasa ku neme shi ta haram. A'a, ku jira zai zo, ka jira in dai arzikin naka ne zai zo, ba sai ka je ka neme ta haram ba. A kana nan halal za ta maka, kuma ka ci sumun lukui kuma wato lafiya lau. Wannan shine kaida daga sanna kai da cewa ayin ba wani shikenan ni ba da arziki, kowa da zai talauta ni, kowa zai kaza, ko shikenan ba da zan yi, to kuma ka saki Allah, babu tauhidi, babu yarda da Allah, ka yi abin nan. Shi yasa irin abin da suke cewa wane wai akwai Shehu ne suna lamunce arziki, ai wane ya lamunce sa. Muna ganin akwai masu kuɗi da wake ce ai wane da gaira da arziki, ai Shehu wane ya lamunce masa. Duka wannan shirka ce, ba dai ba ne. Yanzu suke cewa wai saki Allah kama shehi. Kaga wannan ma sai kaga abin zai iya zama kafirci, saki Allah kama shehi. Shi kan shehin nan wato ba komai ba ne, shi bawa ne na Allah. Daga ran da Allah ya riƙe masa fitsari kuma sai ya shiga halin kakani kai. Kwanan nan wani da yake cewa shi ma Allah ne, wato aka je za a yi mukabala, sai ce baya da lafiya. An taɓa Allah ya rashin lafiya? Ya ce baya da lafiya zai fito ba. Amma gashi ana yaɗa mai da cewa wane wane shi ma Allah ne, wane wane shi ma, kuma yana zaune ya da shi ma Allah ne. Amma ga an je za a tattauna da shi ya tabbatar shi Allah ne, ya ce ai baya da lafiya, ba zai yi zuwa yi mukabala da shi ba. Kun ga shi dama ƙaryar banza ce tofi, wato shedanci ne kawai da takadiranci da ilhadi mutane suke a bayan ƙasa dan wato rashin mafaɗi ko rashin doka. Akwai na huɗu, shine wato musiba da ke samun bayi a bayan ƙasa. Ita wannan musiba Allah ne yake kadara kawai take yawo, ta samu wanda Allah ya so, ta tsallake wanda Allah ya so. To shi sa Allah yake cewa qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ka ce mu ba wani abu da zai same mu sai da mu abin da Allah ya riga ya rubuta, kuma Allah shine majibinta al'amarin mu, kuma shine za mu dogara a mu'mini suke dogara a gare shi. Daga sanna kai wannan, to shikenan ka kuɓuta, imanin ka ya kuɓuta, ka samu tauhidi ingantacce. Shi yasa ya zo a hadisin na mashhuri, wa an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Mu za ka zama mu'minin cikakke ba sai ka yi imani da kaddara ta alkhairi sharri cewa daga Allah ne. Shi yasa ya maimaita wa an tu'mina, ya ce an tu'mina billahi, ka yi wa an tu'mina, ya maimaita wannan dan ana cewa wannan ba kowa ke haihuwa a nan ba, ba kowa ke ganin Allah ya isa ba, ba kowa ke ganin Allah shi ke yin komai ba. Yana ganin yana da wata dabara, yana da wani abu, yana da iyawa, a ko dan iliminsa ne, ko yana da hanyar suwa ne, ko yana da kaza ne, ko dan iya kaza ne, duka wannan babu shi. Wayannan asbabu ne, in ka dogara da asbab ka saki musabbib, to shikenan ka halaka, ka yi shirka. Saboda haka shi Allah ake rikewa, sannan kuma sai ka bi tsari. Ma'ana Allah da yake ba da arziki Amma in ai ruwan shuka, kana da gona, ka je kai shuka. Allah ne ke bada arziki, ka tafi kasuwanci. Allah ne ke bada arziki, ka tafi dako. Allah ke duk sana'a da zaka yi, ka yi, amma ka ɗauka ba wannan sana'a ce ke baka arziki. A Allah ne ya kaddara arziki yana cin wannan sana'a din, wanda in ya so sai baka arzikin ba ta nan ba kuma, tunda muna gani Allah subhanahu wataala yana arzuta mutane min haisu la yatasibun, ta inda ba su sani ba. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم فيه من آيات الذكر الحكيم، إنه تعالى قريب مجيب، فدعوه يستجب لكم واستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ya ku bayin Allah, abu na biyar wanda yake a na alamomin cewar kai mai tauhidi ne kuma kana kan jadda, kana kan hanya ta ƙwarai, shine almutaba'atu wa ihtiramin nabi sallallahu alaihi wasallam, shine biyayya da girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, wato wa tasdiqihi fima akhbara, da kuma gaskata shi a cikin abin da ya ba da labari, da kuma yi masa biyayya akan abin da ya ba da umarni, da kuma nesanta duk wani abu da ya hana ya tsawatar. Sannan da ba za ka bauta Allah ba sai da abin da manzon sallama ya zo da shi na shari'a. Wannan shine cikon na biyar, kuma shine yanzu ake taɗa girgire da shi, wanda in babu wannan to wayancan ma ba su ba, domin wannan shi yake gina maka wayancan din, shi ke maka bayanin su. Daga sanar cewar baka da girma annabi sallama a zuciyarka, kana ganin shehunka ko mai gidanka na siyasa ko mai gidanka na kuɗi ko waye shine gaba da girma fiye da manzon sallama, to daga nan ka riga ka faɗi, ba wani abu kuma zai zo na, domin shine ya zo da hanyar da za a nuna maka Allah, ka bi Allah kuma ka samu karɓa wajen Allah subhanahu wataala. Kuma sai ka girmama shi, ka kambama shi, ka wato ka raba shi dukkan wata sifa za ta bada da ƙasa ko ta waya a gare shi. Shi yasa suke cewa wato haƙƙin annabawa shine wato ka saboda dukkan wata sifa allati la tu'addi ila naqasin, wanda ba za ta baye zuwa wato tawaya ba. Kamar Allah ya sifa da dukkan wata sifa allati la tu'addi ila ajzin. Shi Allah ana sifanta duk wata siffa da ba za ta kai ga zuwa gajiyawa ba, to ana sifanta Allah da ita. Duk wata siffa da yake ba za ta kai ga wato tawaya ba, ana sifanta an salma da ita, wato a babin farala ko a babi na bayani. To sannan shi ne gaskata shi akan abin da wato ya zo da shi, akan abin da ya ba da labari. Kuma wannan shine haɗin da muke ciki yanzu. Muna ganin yadda ake wato kantafi, ake kantafalfal da hadisan manzo sallama, wani su ne bayanansa, su ne bayanansa da suke fassara alqur'ani. Kuma abin da mutane suka ɗauka kenan, musamman wato 'yan tatsi ne ko 'yan ƙalaƙato wanda suke sun ɗauki wannan haja, da wasu ba'arin malaman sufaye, su ma sun ɗauka cewar wato sun shiga sahun masu suka da wato da kuma wato kore sa hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi. Ko a satinan na ga wani ɗaya daga cikin ƴaƴan manyan shehu a garin nan yana cewa kwana zai zo ya sa darasi, wannan Buharin ya baje shi, ba dai shine ake sakanin Qur'ani ba, kaza kaza kaza. Saboda haka su yanzu sun ɗauka ana sukan Bukhari Muslim kamar wai ana zagin Ahlus Sunna ne. Saboda haka dan su ji haushi ma bara a ce Buhari akwai kuskure a ciki, Buhari ba daidai bane. To wannan in kana yi ne dan Ahlus Sunna su ji haushi, to ka halaka, domin kana kore maganar sallallahu ne. Kuma za a ga mutum yana cewa ai hadisin manzon sallama, ai duk hadisin da ya zo wato ya ci mutunci annabi sallama, ni ban yarda da shi ba, duk hadisin da zai taba jarin wanda bai yarda da shi ba. Amma wannan mutumin fa sai ka je na cewa duk abin da shehu ya faɗa, ko na sani ko ban sani ba, na yarda. Amma ga yana cewa shi hadisi sai hadisin annabi sai ya tantance, amma magana shehu sa ba tantancewa. Ko mai aka ce shehu ya faɗa, shi ya yarda, baya ja, in dai shehu ne ko bai gane ba ya yarda, amma na annabi sai in ya tantance. Tun ga wannan ba karama halaka bace. Ko wannan shi ke cewa yana ƙauna annabi, magana shehunsa ba tantance, magana sai ya tantance. To wannan ya kamata mutane sawan duk wani gwada cewa ina magana irin wannan, to kai masa aji, ba annabi ne a gabansa ba, so yake shiga riga annabi ya kare shehunsa, ya ɗaukaka shehunsa fiye da annabi din. Sannan a yi masa biyayya akan abin da ba da umarni. Muna ganin yadda ake bin umarnin shehunai sau da kafa, ake kiyayewa, amma Umar sana ana rigima da su akan abin sunna.
Ana cewa sai abu za ce mu ba za mu bi sunna ba, shehunan mu za mu bi, ai su za su ja mu su kai mu wajen annabi. Kaga mutum ya saki shi kenan, ya kuma kama ganye, Allah kiyaye. Saboda haka idan ya zama na cewa in baka bi shehi ba zaka je gaba annabi, to wa'annan duk suka yi bauta Allah lokacin ba shehin ba. Galibi shi wannan ne yan shekaru, wannan ya daɗe da yawa shine aka shekara 1000. To wanda suka yi addini shekara 400 kuma baya ba shehun ba ɗariƙar, su kuma ba za su shiga aljanna ba kenan. Tunda an ce ba za ka yi samu usuli ba, ba za ka samu shiga hadara ba sai in kama kafa ka bi hanyar shehi. To sannan ba wannan ɗariƙar taka, ba wannan shehun naka, ba ya feshe ba, ya fi ɗariƙar ba, kuma aka bauta Allah, su wancan ba bauta Allah suka yi ba kenan, tunda ba su kama shehi ba. Da ka ce in babu shehi ba shiga aljanna, don babu wasila, babu shiga kaza, babu shiga kaza. Sahabbai da tabi'ai da tabi tabi'ina a lokacin su babu ɗariƙo irin wa'annan. To su ba addini suka yi ba kenan, ba wata Allah suka yi ba kenan. Kaga daga nan ma za ka ce wannan hanyar shi biki. Kuma sannan an zo ana rigima tsakanin shehunan, wanda cewa ni ne amirul auliya'i, duk wani waliyi to ƙarƙashin sa yake, ni na ce ni na ne katamul auliya'i, duk wani wali to na ya cike shi. Ana rigima, ana rigima tsakanin shehunan ma da waliyan, ana ce wannan ya ce na ya fi, wannan ya ce na fi, wani ma ya ce shi nasu waliyin ba a in kana bin sa ba ka zuwa wajen wani waliyi domin ka wulaƙanta wannan waliyin kenan. To duk wannan wai da wannan ake cewa haka ƙauna annabi take. To ina ƙauna annabi ana wulaƙanta saƙon da annabi sallallahu alaihi wasallam, ana shi kansa ana tozar sha'aninsa, ana cewa ga wani ya fi shi, ga wani ya fi shi, ko ga saƙon da wani zo da shi ya fi shi. A nan garin muke ji ana cewa wato abin da annabi zo an yi gaskiya da, amma abin da shi zo da shi ya fi na adam nesa ba kusa, fintin kau ya tsere masa. To wannan yana ƙauna annabi ke ne ce ya da saƙon annabi saƙon annabi ne, amma saƙon shehunsa gaba yake da annabin. Wannan girmama annabi ne ko wulaƙanta annabi ne? Kun ga daga nan ma za gane cewa ashe ba da gaske ake ba. In dai haka da annabi annabi ne, amma sakonsa za ka ajiye na wani ya fi nasa shi za ka yi, to baka yi da annabi ba kenan, baka yi da shi ba kenan, tunda nasa ka tantance, na wancan ba za ka tantance ba, baka yi da shi ba kenan, kana tuhumar sa ma kenan a saƙon da ya zo da shi, tun ga wani wani ka gani ya fi nasa, ko ga wani wuridi da wani ya zo da shi ya fi na annabin. Misali a ce ga wata addu'a ka karanta ta fi alƙur'ani su dubu kaza, su 600,000 faralatta. Ka ga wani yana cewar ƙur'anin ba kuma ba ne kenan, shi a abin da nan sarauta da shi kenan, wato baka ɗauke bakin tunda kana da abin da ya fi shi, kana da abin da ya fi shi. Duk azkar da ake kai na annabi sama ga sunan cikin altabe, da an aje ce wannan ba azkar ba ne na Shehu dai, su zai su a nan mafita take. To da Allah wanda ya wannan jama'ar musulmi ya da annabin annabin Allah ne, ga zikirinsa, ga salatinsa, ga addu'o'insa, ka ce kai ba za ka yi ba, na Shehu za ka yi, ya farala. To shi Shehu naka ya fa annabi farala kenan kake so ka faɗa, ko kuma kake so ka faɗa mutane? To ya kamata mu kiyaye wannan. Sannan dole ne wato duk abin da sama ya tsawatar ka guje shi, ya hana ka za ka hannu. In ko ba za ka hannu ba, kace kana ƙaunar sa, ƙaunar ka ba ta gaskiya bace. Ta'asir rasula wa anta tusiru hubbahu wala hadha bil qiyas badi'u. Kana saba wa wannan sura, kana cewa kana son sa, wannan ba gaskiya ba ne. Law kana hubbuka sadiqan la adatu, da soyayya ka ta gaskiya ce da kai masa biyayya. Domin innal muhibba liman yuhibbu muti'u, duk mai so, duk masoyi na bin umarnin masoyi. Sannan ba za a bauta wa Allah ba sai da abin da manzon sallama ya zo da shi. Muna gani sai a ce an gani a ru'uya, a ru'uya. Saboda haka abin da gani a ru'uya ko abin da gani a kashafi, to shikenan za a ajiye alqur'ani, za a ajiye ingantattun hadisi, sai a yi aiki da ru'uya da kashafi. To wannan kaga ba daidai ba ne, kuma ba soyayya da ƙauna ga annabi tun daga shari'arsa da ya zo da ita. Ka ce kai ba za ka yake shari'arsa ba, shehunka ya gani a ru'uya ko ya an masa kashafi ya gani, shi za ka bi. To kai ma ka san ba ƙauna annabi kake ba, kuma ba biyayya ga annabi kake ba, kuma annabi sama ya yi gabas kai kuma ka yamma, tsakanin ku bai na sarawa surayya, tsakanin ku gaban tsakanin sama da ƙasa ne. Wanda ce ƙa'ida shine addini. Bayan Allah, wato tauhidin da ake faɗa ba fa wasa ba ne. Wa'annan su ne tauhidin. Girma na sama, girma ta da hakika, ba za ka fi komai akan sa in ba Allah ba. Kowaye haka sai na Umar hadisin sai nuna mana. Sannan wajibi ka gaskata shi akan abin da ya zo da shi, ka gaskata ya gaskiya ne kai da shi. Sannan kuma wajibi ka bi umarninsa, kai masa da'a. Wajibi ka nisanci haninsa. Wajibi ne in dai zaka bauta Allah, Allah ya karɓi bautar, to ba za ka yi ba sai da abin da manzon Allah sallama ya zo da shi. Domin shi Allah ya aiko, ba shehunka ba ko malaminka ko waye shi. Manzon Allah shi ya aiko, ya ce Muhammadur Rasulullah Muhammadu manzon Allah ne, shi ya aiko da littafin shi ya aiko da Alqur'ani, ya ce ya sauka masa da tuwil nasu ma zula ilayhim, ka bayyana mutane abin da zaka sauka masa shine wahayi, shine wato sunnarsa, da ita ma wahayi ce, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da haka bayan Allah, ba a samun soyayya cikakkiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an samu biyayya cikakkiya. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Idan dai kuna son Allah to ku yi mana biyayya, to shine Allah zai so ku, ya gafarta muku zunubanku, kuma shi Allah mai gafara ne mai jin kai ga bayansa. Ƙarshe ya kamata mu sani cewar abubuwa da suke faruwa a ƙasar mu, abin da ya muke faɗa ne zama jawo hankalin mutane a kai. Yanzu an fito da sabuwar ajanda wanda idan ba mai hankali ba to za ta iya tafiya da mu, musamman mu musulmi ko mutanen arewa a wannan ƙasa tamu. Dukkanin tafiyar da ake yi, za mu ga wato media ƙasashe, CIA, International Medias da ICC da United Nations Agency da suwaye da Amnesty International da sauransu da sauransu, duk wannan ƙungiyoyi abin da suke magana ya damu ƙasar nan shine wato faɗa-faɗace-faɗace ake yi wato na Fulani da makiyaya, ko kuma 'yan bindiga, ko kuma faɗa na ƙabilanci, ko a'a faɗa da ake na addini a gurare, ko faɗa na al'adu da sauransu. Haka ake ta magana akai. Amma su gaba da kaf sun ajiye wannan, sun haɗe bakinsu cewa wai yanzu abin da yake damun Nijeriya abu ɗaya ne tak, in an maganin sa a zauna lafiya, shine ana yi wa Kiristoci kisan kare zangi. An kai United Nation, ana nan sai ake tattaunawa cewa lalle a ɗauki mataki akan Nijeriya, ana wa Kiristoci kisan kare dangi. Ko a ina ake kisan kare dangin? Oho, ranan kwanaki huɗu mun faɗa ana cewar mutanen da aka kashe a wannan ƙasar dubunne ake lissafawa, amma abin da aka kashe wanda suke za a iya cewa akwai Kiristoci a ciki bai fi 200 ko zuwa 300 ba, amma musulmi dubunne ake lissafa. Gashi nan a Borno, gashi nan in ka je Zamfara, in ka je Katsina, in ka je Kebbi, in ka je duk musulmi ake kashewa, da yankin Birnin Gwari duka musulmi ake kashewa. Amma yanzu ɗauki ajanda sun kai sun ce wajibi United ta shiga, ana yi wa Kiristoci kisan kare dangi, ya kamata a zo a kawo musu ɗauki, kuma duniya ta yarda ta ɗauka ana tattauna akan wani issue ɗin. Daman kuma wato mun daɗe muna faɗa, kuma an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. In ba mu taya tsaye a ƙasar nan ba, mun ɗauki matakin yin abin da suke yi shine mai hudda, mu yi da gaske, mu yi tsari, mu yi filan, mu yi aiki da shi. To shine abin da za mu yi. Mun bai yi wannan ba, sun ƙwace tattalin arziki, sun ƙwace sana'a, sun ƙwace yanzu mulkin ma da ake cewa mutanen arewa sun ƙwace, sun ƙwace. Yanzu ya zama abin da wato ake cewa kullu ma kharaja la ya'udu illa ba'da ta'bir. Duk abin da ya fita ka sake ya fita to zai dawo sai da wahala. To yanzu muna wannan wadin kenan, muna wannan wadin kenan. Kafin yanzu mulki dawo hannunmu, to kuma sai illa masha Allah, domin duk tsarin da ake yanzu na ma ba za ka je kusa da mulkin ba ne. Shine kuɗar da ake bi yanzu a wannan tsarin. Da masu ma suna da ajanda, suna tsarin, suna da komai da komai. To haka suke yi, haka suke a ƙungiyoyi, haka suke komai, haka suke yi. To wannan ya kamata mu farka, shugabanninmu na addini da na siyasa da na gargajiya da mawala, kowa ya kamata wannan mu kalli wannan. In ba haka ba za mu bar na bayan mu cikin takaici, za mu bar na bayan mu cikin abin da yake ba san halin za su ga ciki a wannan ƙasar ba. Za su zama bayi, abin da ake buri zama bayi ɗin, Allah ya kiyaye. Wajibi mu san da wannan, kuma sai ne ajanda ake tattauna a yanzu cewa ana yi wa Kiristoci kisan ko a ina ake kisan kare gidan oho. Abu na ƙarshe shine cewar akwai shugabanmu, malamin mu, jagoranmu a wannan jiha tamu, ɗaya daga cikin jagoran ƙasa, Farfesa Abdullahi Salisu Sun Faki, ya gamu da jarraba cikin aikin da aka ɗora masa. Ya gamu da abin da ake yan uba na gida da na waje, wato abubuwa dai babu daɗin ji. To muna addu'a Allah ya kuɓutar da shi, Allah ya bayyana gaskiya ta halinta. Duk masu wannan kulle-kulle, daman can an daɗe suna cewa da me za a ba malami wannan, ba kujerar malami ba ce, kaza kaza, ana ta faɗa. To suna ta soke soke, to kuma gashi abubuwan yanzu wato yin wasu kuma ta riga ta fito fili. Saboda haka muna addu'a Allah ya bashi ɗauki, Allah ya tsare mana shi, Allah kuma ya kuɓutar da shi, Allah kada ya kunyata shi, kada ya kunyata mu akan wannan kujera da Allah ya bashi, Allah ya bashi mafita.
Sannan yau mun yi rashi jiya kai da an yi rashi a wannan gari, babban malami na Badawa, Malam Kabiru, Allah masa rasuwa, wanda ake masa sallah yau a masalla a ƙofar gidan sarki, wanda shi mai martaba sarki da ya masa addu'a. To muna addu'a Allah ya jikan dukkanin wata musulmi baki ɗaya wanda suka mutu da kuma wanda ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, wanda suke asibiti da wanda suke gida da a jikin su, da masu ke da cuta a jikin su, Allah ya ba kowa lafiya. Wanda kuma cutar ta tafiya ce, Allah ya sa a cika da imani. Wanda kuma turkiya ce, Allah ya wargo rayuwar albarka. Mu yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban yi bayani akan matsalar Malam Lawan da alkarbowi ba saboda tana gaban shura, ni kuma ɗaya daga cikin mambobi a shura, bilhassali ma na cikin ƙaramin kwamiti da yake tattauna matsala. Saboda haka ba daidai ba ne alkali magana akan abin da yake shari'a kansa. Saboda haka wannan shi za ku ji ban taɓa wannan ɓangaren ba. Ina cikin shura kuma ina cikin ƙaramin kwamiti da yake tattauna, yake duba za a warware wa'annan matsaloli insha Allah tabaraka ta'ala. Muna fata Allah mana jagoranci, Allah kuma ba ikon yin adalci a ciki. Yi salati ga manzon sallallahu alaihi wasallam. Allah ya wuce da haka a cikin Alqur'ani mai tsarki, za mu malakatu salluna ala nabi ya allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala wa akrim ala hadha nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan la yanfa'u malun wala banun illa man ata bi qalbin salim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadaka al-muwahhidin wa ansur jihad ya salam ya man ala kulli shay'in qadir. Allahumma amina fi awtanina wa asli a'immatana wa ulata umurina waj'alna fi man khafaka wa taqaka wa tabaraka rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. قولوا صلاة يرحمكم الله.